Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 24. Ba ƙaramin sandan girma Malam Musa Mai Gadi ya dinga famfama wannan ƙawar Indon ba. Gaskiya babu laifi, ta karɓi kayan aiki sosai yadda ya kamata, saboda ta karɓi sandan girma sosai. Aiki ya mata sosai yadda ya kamata, tsabar ya ta sha sandan girma. Ita dai gaskiya ba wai suma ta yi ba, amma dai jikinta babu ƙwari, saboda yanzu inda take nan in an ce ta tashi ba za ta iya ba. Kawai dai jikinta babu ƙwari, amma ta galabaita sosai yadda ba ta tsammani. Jikinta kuma ya ɗauki zafi sosai matuƙa. Babu yadda ya iya, haka ya ƙyale ta, saboda idan ya matsa mata gaskiya komai zai iya faruwa. Haka ya ɗaga ta ba don ya so ba, kawai dai ya ji jikinta ya ɗau zafi ne, sannan kuma idan ya takura mata to fa za a yi abin da bai kamata ba. Haka ya haƙura ya bar ta ba don ya so ba. Sannan ya ɗauke ta a ɗakin ɗin, babu inda ya dire ta sai ɗakin ta inda aka tanadar mata da tana zama. Kafin nan kuma a kalla abin da hali zai yi. A nan ya ajiye ta, ya zo zai wuce kenan ta riƙe masa hannu ta ce, "Malam Musa." Ya ce, "Ya dai? Ya dai Hajiya, me ke faruwa?" Ta ce, "Wallahi jikina babu ƙwari, sannan kuma ina jin yunwa sosai." Ya ce, "Allah sarki, to me zai hana in je na kawo miki abinci?" Ta ce, "Eh, gaskiya ka kawo abinci, wallahi ce yunwa nake ji, don Allah ka yi haƙuri ka ji." Ya ce, "A'a, ba komai, bari in je na kawo miki." Zuwa ya yi wajen Indo, gashi kuma Indo ya galabaitar da ita, ita kam ma suma ta yi. Babu yadda take saboda tana nan kwance ranga-ranga, rai a hannun Allah. Haka ya wuce ta ya faɗa kicin, ya je ya samu abinci already ta saka daman da ta ci kuma bata ci ba. Ɗaukansa ya yi da ɗan drinks ya kawo mata. Ya ce, "Gashi nan ko?" Ta ce, "Na gode Malam Musa." Shi ya taimaka mata ya ɗaga ta ya zaunar da ita. Ya dinga feeding nata, yana bata abincin a baki. Haka ta dinga ci a hankali a hankali sai da ta ci ta ƙoshi sosai. Ta masa alaman cewa ta ƙoshi, ya ce to. Drinks ɗin ya ɗauka ya bata tana sha a kofi, tana sha har ta sha sosai ta ƙoshi. Ta ce, "Malam Musa, don Allah in ba damuwa ka yi haƙuri, ina son maganin zazzaɓi da kuma ciwon kai." Ya ce, "Ok, to babu damuwa." Haka ya tada mota ya shiga cikin gari. Ya je ya sayo mata maganin zazzaɓi da kuma ciwon kai ya kawo mata. Nan ma shi ya taimaka mata ta sha. Ta zama tamkar wata ƙaramar yarinyar matarsa. Haka ya dinga tereraya ta, ta ce wannan ya mata, ta ce wannan ya mata, ta ce wannan ya mata. Haka ya dinga yi mata. Daga bisani bayan ta gama sha, ta fara gyangyaɗi, ya ce, "To ya kamata ai in je in yi miki wanka ko in ya zo ki kwanta gaba ɗaya." Ta ce, "Malam Musa, da ka bari, saboda wallahi a wajen wankan nan ban san me zai iya faruwa ba." Malam Musa ya ce, "Haba, ai ko ni na kawo rashin imani duniya, ai bai kamata a ce a wajen wankan ma in taɓa ki ba, kawai wanka zan yi miki." Ta ce, "Malam Musa, ka tabbata?" Ya ce, "Allah na tabbata, wanka kawai zan yi miki." Haka ta gyaɗa masa kai, amma tana tsorace. Ƙirjinta na dukan ɗayan biyu uku, shi kuma Malam Musa ƙara kallon ƙirjin nata yake yana haɗiyan yawu. Gashi babu halin ya taɓa, in ya ce zai taɓa normal ƙirjinta dole za ta ji zuciyarta ya tsinke, sannan kuma za ta masa ɗaukan mara cika alƙawari, saboda ya yi mata alƙawarin cewa ba abin da zai mata, amma kuma ya zo yana faman so ya taɓa mata ƙirjinta. Bahon wanka ya je ya kunna ruwa ya ɗan ɗuma shi, ya ɗauke ta ya sa ta a ciki. Ta ɗan gasa ƙasanta sosai tukunna na wajen mintuna 5 zuwa 7 kafin nan ya fara mata wanka soso da sabulu. Haka ya wanke ta soso da sabulu sosai yana yi mata wankan ɗin. Idan ya zo kan ƙirjinta, hannunsa baya barin kan ƙirjinta da sauri, don sai ya gama wasa da dukiyan fulaninta yadda yake da buƙata. Kafin nan hannunsa yake wucewa daga kan dukiyan fulaninta. Ta so ta fahimci hakan, amma da yake ya dake ya ɓata rai, ta kasa fahimtar hakan ɗin. Ita kawai ta ɗauka wankan yake yi mata kawai, amma shi ya san abubuwan da yake mata, saboda dukiyan fulaninta Allah ya hore mata su tantsa-tantsa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu wanda zai kalla dukiyan fulaninta bai so a ce ya ƙara Gani ba. Sannan babu wanda hannunsa zai je kan dukiyan Fulaninta bai ji ya ƙara taɓawa ba. Sai da ya gama wasa da ita, sai da ya gama yi mata, sai da ya gama romantic ɗinta sosai matuƙa. Daga bisani ya fara sassauta mata wankan da yake mata. Ta ce, "Malam Musa, ai na wanku haka, gaskiya ka bar ni haka, ka kai ni kan gado in je in kwanta saboda na gaji." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa baby na, yanzu ko zan kai ki." Wani harara ta galla masa, haka ya ɗauke ta a cikin bawon wankan ɗin ya ɗaura mata tawul a jikinta. Ta ce, "Malam Musa, ni zan sa wando." Ya ce, "Wando? Sai dai ki saka iya fanti." Ta ce, "Eh, na ji, miƙo min gayi can a cikin set ɗinsa." Set ɗin fanti ne guda 24, guda ɗaya ciro ya bata, ya ce, "To gashi." Ta ce, "To ka kulle idonka, ina so in sa fanti na." Ya ce, "Na kulle idona kuma? Haba dan Allah. Bayan ke ɗin gaba ɗaya mallaki na ne, wani kuma kulle idanuwa na zan yi?" Ta ce, "Ni wallahi ba na so ka kalli jikina ne." Ya ce, "To Allah na tuba hajiya ta, ina ne jikinki ban kalla ba? Yanzu ma ai jikinki a waje yake." Ta ce, "Eh, na ji na iya kallo, amma ba na so ka kalla mini ƙasan ɗan dabino na ne." Ce, "To shikenan, na ji." Juya bayansa ya yi ya miƙa mata fantinta. Haka ta saka fantin a jikinta, tana ta so ta saka da sauri kada ya juyo ya kalla mata ɗinta. Bayan ta saka fantinta ne sannan ta ce, "To na saka." Juyowa ya kalle ta, in ban da shirme irin nata, gashi ne ilahirin inda ta ɓoye kawai shine iya wannan kan ɗan dabinon nata. Iya shine kawai ta ɓoye, amma ga shatin ɗan dabinon ta nan a waje nan, saboda fantin ba ƙaramin kama ta yi sosai ba. Sannan kuma ga ɗoya wayanta nan a waje, wanda mutum yana gani zai gani, ko makaho ne ya shafa ya san abubuwan da suka bayyana. Amma sannan ta ɗauko tawul ta ɗaura a jikinta, ta ce, "To ni ka goye ni." Ya ce, "Ai goye ki ya zama dole." Gimbiya ta ɗaukan ta yayi ya goye ta a bayansa, babu inda ya dire ta sai kan gado. A nan ya dirar da ita, ya ce, "To kwanta ki bacci ko?" Ta ce, "To na gode." Ya ce, "Ai tsakanina da ke babu godiya, ko me na yi miki ai na miki ne saboda ya kamata a ce na yi miki. Yanzu kina ga da ke da Indo, in mace ta kwanta a gidan nan ko rashin lafiya ko wani uzuri wanda ɗa namiji ne zai yi, ai ni ne zan yi, saboda kun ga yanzu gashi nan dai ni ƙarami ne a cikin ku a matsayi, amma ko da yake ni namiji ne, ai dukan ku kuna under ni ne." Ta ce, "To Malam Musa, na gode sosai da wannan halacci naka." Ya ce, "Ba komai." Shi ma hawa gadon yayi. Ta ce, "Malam Musa, me ka zo me kuma ya kawo ka kan gadona?" Ya ce, "A'a, na zo ne ai kawai na dan gyara miki kwanciyanki." Ta ce, "To." Matsawa ya yi ta tsakiyar gadon, ita ma ta ɗan matso, jawo ta ya yi ya ɗan kwantar da ita a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Ta ɗan yi lamo a ƙirjinsa kamar wani mata da miji. Haka yake ɗan bubbuga mata bayan ta yana cewa, "Ki haƙuri kin ji baby na, in Allah ya yarda abubuwan da na miki na baran ƙara miki ba ko, kin ji ko?" Kun san mata da rauni. A take ta ji zuciyarta ya fara saukowa, ta ce, "To shikenan, babu damuwa, Allah ya yafe mana, amma dan Allah ka daina min abin da kake min nan." Ya ce, "Kar ki ji komai masoyiyata baby na. To ya labarin ƙasan ɗan dabinon naki?" "Eh, yana nan, ba wani abu, yanzu dai da sauƙi ba kaman ɗazun ba." Ya ce, "To ba komai, ai haka ake so." Ta ce, "To ni yanzu bacci zan yi, ka fita, ina so na yi bacci." Ya ce, "Haba baby na, baccin ɗaki ne shine ba za ki bari na yi bacci ni ma tare da ke ba? Ni fa so nake ki yi bacci a kan ƙirjina, ba sai kin wani abun nan ba." Ta ce, "Ƙirjinka? Kalan muna cikin kwanciyar da daddare kawai in ji ka a kaina kana yi mini sukuwa, na san da ka aikata." Ya ce, "Haba, dan dai kawai ni ne bunsuru ta sarkin jaraba, shikenan da daddaren ma baki da lafiya ba ran barki ki huta ba, dan zo kanki ina yi miki sukuwa." Ta ce, "Ai ka san an ce salin hali ya fi sanin kama, kai ɗin ne na san za ka aika fiye da hakan ma, hakan ma da na faɗa ai kawai na rage maka ne, amma ni na san za ka yi fiye da haka ma." Ya ce, "Haba dan Allah, irin wannan shaida ai sai ki sa in dinga jin tsoron kaina, ai ba wani abu ba." Ta ce, "Wallahi kai ɗin ne ai sai a hankali."
Ta ce, to yanzu kana ga kenan za ka iya kwanciya a nan kenan har garin Allah ta'ala ya waye ba tare da wani abu ya taɓa ka ba? Ya ce, haba, me ko zai taɓa ni? Haba, ni ai ba abun da zai taɓa ni. Haba don Allah. Ta ce, to wataƙila kam. Ai ba wai ba za ka iya kwana a gun ba ne, a'a, za ka iya kwana a gun, to amma menene? Kai ɗin ne hannunka baya zama waje ɗaya, sannan kuma ba za ka iya kwanciya ka zauna a waje ɗaya ba. Na san dole za ka dinga yi kana ta juye-juye, kana ta faman so ka tattaɓa ni. Za ka dinga saƙe-saƙe ne a cikin ranka, saboda ni kuma gaskiya ba na son hakan ɗin. Inda ace iya kwanciya ne, me zai sa na damu da kai? Eh, na san ka zo taya ni kwana ne, amma ba wai shi ne kawai a ranka ba. Na san dole sai wani abu ya faru. Shi ne kawai gaskiya ni ba na so ka kwanta a nan. Gara ka tafi sashinka, ka je kawai ka kwana gaskiya. Ka yi haƙuri kawai. To shi kenan na ji. Yanzu dai ki bani wannan daman ɗin, kin ji? Idan ya so in kika kalla zan yi miki abun da bai kamata ba, kin ga to daga nan ke kin san me za ki yanke ko? Ke kin san hukuncin da za ki yanke ba tare da. Shi kenan na ji, zan baka daman, amma gaskiya wallahi in dai har na kalli akasin haka, to wallahi tallahi ba kar ki damu, ke dai ki bani daman ɗin, kin ji ko? In Allah ya yarda ma ba abun da zai faru. Ta ce to shi kenan ba komai. Ƙara jawo ta yayi ya ƙara matse ta a jikinsa. Ta ce, ba gashi ba yanzu ma idona biyu kana faman yi mini abin da kake buƙata. Ya ce, ba haka ba ne, kawai dai ina so na ɗan ji ɗumin jikinki ne, kin gane? Kuma ke ɗin ma ki ji nawa, amma ba komai, ba abun da zan yi miki. Kawai jin kala na miki abu to idon ki biyu, amma muddin kina bacci ba abun da zan miki, kin ji ko? Ta ce, to shi kenan. Wani sabon salon tafiyan tsutsa yake mata a jiki, ita kuma me ko za ta yi in banda wani limshe idanuwa take yi. Tana limshe idanunta amma kuma zuciyarta yana bubbugawa saboda ba ta so ya ci gaba da romantic ɗinta. Kada daga bisani ya ce yana buƙatar ya hau kanta. Ita kuma gaskiya in dai hakan ta kasance to fa ta cutu, sannan zai ɓata mata duk wani abubuwan da ke jikinta saboda shi bai iya romantic kaɗai ba. In dai har zai romantic to dole zai yi sex. Shi yasa kawai ita ba ta buƙatan in ba ta cikin jin daɗi ya ce zai romantic ɗinta. Shi bai iya abun mutane yadda ya kamata ba, sai ya ce wai shi sai ya yi abubuwa gaba ɗaya. Hakan ne ya sa zuciyarta yake ta faman bubbugawa, take ji kamar ta hana sa, amma kuma sai da barsa ta ce to bari dai ta barsa ta kalla iya gudun ruwansa. Haka kuwa aka yi, ya tsotsi nan ya shafi nan, ya ci gaba da ƙura ma ƙirjinta idanuwa yana gani abun na burge shi sosai matuƙa, abun gwanin ban sha'awa. Sai ma wanda ya gani shi zai fahimci cewa irin wannan jin daɗi da take ji a jikinta saboda yadda Malam Musa yake wasa da ita, yadda Malam Musa yake sarrafa ta, yake mata abubuwa mabambanta wanda duk wanda yake ji ko ake masa dole ya shiga wani yanayi mara misaltuwa, domin kuwa abubuwa suna kankama sosai yadda ya kamata. Wannan kenan. Gefen Indo kuwa ta tashi jikinta babu ƙwari, haka ta tashi ta faɗa toilet ta yi wanka, ta zo ta shirya abinci, ta zauna ta ci, ta zauna tana ɗan hutawa a falo. Wayanta ne yayi ringing, ta ɗaga ta ce, "Hello, hello yaya na." Ya ce, "'Yan mata, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya gari?" "Lafiya, ya kwana biyu?" "Lafiya lau yaya, ka yi shiru ka ce min kana zuwa gobe." "Wallahi in gaya miki an samu akasi ne, amma insha Allahu an jima da yamma zan shigo. Ki min girki mai kyau ko?" Ta ce, "To shikenan yaya, ba damuwa, insha Allahu zan yi maka girki mai kyau wanda idan kana ci sai ka manta kunnenka." Ya ce, "Allah ko?" Ta ce, "Allah ko yaya." Ya ce, "To shikenan ba damuwa. Ki tsumaye ni ƙarfe 5 ko 6 in Allah ya yarda za ki gani ko?" Ta ce, "To shikenan yaya, ba wani abu, Allah ya kai mu, na gode." Wannan kenan. Abbas yana tare da Monsinsa, wato mahaifiyarsa, akan suna shirye-shiryen yadda za a yi a tura kuɗin aurensa gidansu Rahama. Bayan an gama shiryawa ne aka tura kuɗin baikonsa, kuɗin aurensa gidansu Rahama. An ji an gama magana, an tsaida auren Abbas Muhammad Da kuma Rahama Malam Sani mai rasuwa. An gama haɗa komai da komai akan an sa shattin ma sati 2 mai zuwa, kwana 15 kenan aurensu in Allah ya kai mu, wannan kenan. Amma kafin Abbas ya dawo, ya ce bari ya je wajen Rahama domin su yi kallon ƙarshe kafin lokacin bikinsu ya zo. Yana zuwa ko babu wani fargaba, babu wani shayi, saboda iyayen yanzu sun riga sun sake da shi, saboda an riga an kawo kayan aure, an ba da sadaki, kawai auren ne ya rage a ɗaura. Yana zuwa ko bai wata wata ba ya sallama, aka ce tana ciki, je ya same ta. Tana can cikin ɗakinta, ta fito daga wanka kenan. Shi bai san ta shiga wanka ba, sannan kuma a gida ba a san cewa ta shiga wanka ba saboda toilet ɗinta na ciki ne. Yana zuwa ko shi ma da sallamansa da sa kansa duka ɗaya. Yana shiga kawai ya ce assalamu alaikum, kawai ya kalle ta, daga ita sai tawul sai kuma ɗan fanti da yake jikinta. Ta ce inna lillahi, ya ce haba me haka, me haka, haba dan Allah, kamar ta kalla wani dodo, haba dan Allah, ke fata wace mallaki na, to amma kuma kaga ai babu kaya a jikina, dan Allah ka fita in sa kaya. Ya ce a in fita kuma in je ina? Ai dawowa ya yi bakin ƙofan ɗakin ɗin, ya murɗa ki ɗin ɗakin ɗin, ya ƙaraso bakin gado ya zauna. Ya ce haba Rahama na, me ya faru ne kike faman wani so ki gudu min? Ta ce amma dai Abbas ka gani kayana, jikina babu kaya, don Allah bai kamata a ce ka zo ka zauna kusa da ni fa. Ya ce ok, saboda ga nan dodo ko dodo ya zo wajen ki kisa kike faɗan haka. Ta ce ba haka ba ne. Ya ce haka ne mana, amma ba haka ba ne kan me a ciki? Ni fa ni ne nan mijinki nan da kwana 15 in Allah ya kai mu, to me a ciki? Ta ce don Allah ka fita. Tana faɗa tana faman kulle idanuwanta. Allah zaki duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba wani waje yadda za ta kasance. Na gode sosai matuƙa. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, zai iya magana sai a saka shi ko. Na gode. Sai kuma maganin sanyi na mata, ya kamata mata ku gyara kanku domin jin daɗin mu'amalanku da mazajenku. Maganin sanyi, saboda sanyi ya kasu kala-kala. Akwai sanyi mai ɗauke sha'awa, akwai sanyi mai sa zafi yayin mu'amala na aure, akwai sanyi mai fidda farin ruwa, akwai sanyi mai sa warin gaba, akwai sanyi mai sa bushewan gaba. Dan Allah ku nemi magani domin jin daɗin zaman aurenku. Dan Allah na gode sosai saboda jin daɗinku shine namu. Kuma muna karatun nan ne saboda mata su waye su san cewa ga yadda ake zaman aure, sannan kuma ga yadda ake sayan magani a gyara saboda jin daɗin zaman aurenku. Da ga mijinki ya ce haba ni ai ba kishi, ai na gama aure, da ce ta masa asiri. Ba haka ba ne, salon gyaran kai ne hajiya ta. Ki gyara kanki domin ki mallake mijinki a hannun ki kaɗai, ba boka ba malam. Wallahi na gaya muku. Shikenan, dan Allah a kula, kada a sa wasa, dan Allah ai abin da ya kamata. Na gode sosai matuƙa. Sai na ji ku, one love, ina son ku sosai ni ma.